Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sirrin Zuci, wanda marubuciya Fido ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya kalli Rabi ya ce za su iya ganin uban Minal? A'a ta ce mishi, sai ga su Musa sun shigo. Nan dai aka ba wa Musa matar shi, sannan aka ce su kaka su koma gida. Alhaji Abubakar na zaune a ofis ɗin shi, babban aminin shi Alhaji Sadi ya shigo. Ya daɗe tsaye yana kallon shi kafin ya dafa kafaɗar shi. Alhaji Abubakar, wai lafiya kake kuwa? Gumi ya goge sannan ya ɗago, idanuwan shi sun yi jawur, ya ce ba komai Sadi. Zama ya yi saman kujera ya ce, a tunanina Abubakar, yanzu mun zama ɗaya. Duk wata damuwarka ni ya dace na santa. Ka dubi girman Allah ka faɗa min meye matsalar. Sirrin zuci ba shi da wani amfani har sai an fito da shi an warware shi. Lumshe ido ya yi, nan take ya faɗa mishi duk abin da yake faruwa dangane da ɗiyar shi tilo da mahaifiyar shi ta hana shi ɗauka. Sannan yanzu yarinyar na buƙatar taimakon mahaifinta. Ajiyar zuciya ya yi sannan ya ce lallai Abubakar kana cikin damuwa, amma me yasa tun farko baka faɗa min ba? Shin Abubakar, Aminatu ba jininka ba ce? Ya tambaye shi cikin nutsuwa. Tabbas jinina ce Sadi, kana sane ko da Hajiya ta saka ni auren Lami ba mu taɓa samun haihuwa ba, sannan ba kwanciyar hankali nake samu ba. Babu kwanciyar hankali, ina kake tunanin samun zuri'a? In kuwa Aminatu jininka ce, to tabbas ita ma tana da haƙƙi a kanka, ba mahaifiyarka kaɗai ba. Abubakar, dole mu bi umarnin mahaifinmu in dai bai saɓa wa Musulunci ba. Shin barin ɗiyarka kana tunani baka saɓa wa Allah ba? Tunda aka haife ta ka taɓa zuwa ka ganta? Kana sane da cinta, shanta, tufafinta yana wuyanka? Shiru Abubakar ya yi sai uban gumi da ke keto mishi. Sadi ya ci gaba da cewa Aminatu ɗiyata kamar yadda take ɗiyarka. Ba ni adires ɗin Aminatu, zan je ni na ɗauko ta na riƙe ta kamar yadda na riƙe Ahmad da Mus'ab. Zan ɗaga darajarta har sai mahaifiyarka ta hankalta. Sannan ba zan baka Aminatu ba har sai mahaifiyarka ta roƙe ni akan hakan. Ina so wannan zaman ya zama sirrin zuci. Daga ni sai kai sai matata. Tabbas duk abin da Sadi ya faɗa gaskiya, Aminatu na da haƙƙi mai girma gare shi. Takardar da Rabi ta bashi ya laluba ya miƙa wa Sadi, bai ce mishi komai ba ya fice daga ofis ɗin. Kasancewar dare ya kusa ya saka ya koma gida, a can ya samu matar shi mai suna Sadiya ya faɗa mata komai dangane da matsalar aminin shi. Mace ta gari, nan take ta goya mishi baya tare da bashi ƙarfin gwiwar abin da yake shirin aikatawa. Tun da safe suka shirya tare da babban ɗan shi Mus'ab suka nufi garin su Minalle. Ba su sha wahala ba suka gane gidan Malam Sani, nan suka yi fakin. Ga Mus'ab ya fita daga cikin motar. Minalle na tsakar gida tana ta uban bala'in Malam Sani ya ce wa mamanta 'yar iska. Malam na duƙe bai ce mata komai ba har sai da ya gama alwala sannan ya naɗe babbar riga ya biyo ta da gudu. Ta kuwa kwaso a guje. A bakin ƙofa ta yi karo da Mus'ab da ke ta faman sallama, ture shi ta ta wuce da gudu. Ya bi ta da kallo. Gidan kaka ta nufa, a hanya ta tsaya ta gama wasanta sannan ta wuce. Tana shiga gidan ta ja birki tana faɗin, kai, kai aljani, ba kai ne na baro gidan su Luba ba? Mus'ab da tun da ya ga yarinyar ta kwanta mishi a rai ya ce bayan wasa kika tsaya a hanya? Kini bibi. Ta faɗa kafin ta gaida Alhaji Sadi da ke ta faman kallon ta. Sannan ta kalli Mus'ab ta ce to mu ya ce to mujiya, sai a daina kallo na kuma ko? Ta murguɗa baki, murmushi ya sakar mata ya ce Minalle, da alama kina da daɗin zama. Ta shige ɗaki abinta. Alhaji Sadi bai ɓoye komai ba, ya faɗa musu komai dangane da yadda suke da Alhaji Abubakar. Nan da nan ya kira shi a waya suka yi magana da kaka, don Rabi cewa ta yi ba za ta amshi wayar ba. Kaka ta kira Minalle ta faɗa mata za a tafi da ita, amma ƙememe ta ƙi yarda. Sai ta yi bankwana da Ma'aruf, idan ya dawo sannan su zo za ta bi su. Da lallashi sannan ta bi su. Suna tafiya Musa na zuwa, ya zo ɗaukar matar shi. Kallon banza suka mishi sannan suka ce ya duba inda ya ganta ya ɗauka. Daga ƙarshe ma kaka bori ta ce sai ya fito mata da Minalle. Haka ya tafi jiki ba daɗi.
Ina labarin Ma'aruf ne? Bai kuma kiran iyayen shi ba har sai da ana saura kwana 2 ya dawo, shi ma magana ɗaya ce, shin Minatu sun yi hutu ta dawo gida? Abba ya ce a'a Ma'aruf, mamana ba ta dawo ba. Abba, ka faɗa min gaskiya, ko dai Minatu ta rasu ne kuke ɓoye min? Idon shi ya ciko da ƙwalla, calm down Ma'aruf, Minatu ba ta rasu ba, ka ji ko? Yaushe za ka dawo? Jibi Abba, ya faɗa tare da kashe wayar. Raliya ta dafa mishi kafaɗa tare da tausasa murya. What's wrong, Ma'aruf? Ta langwaɓe kai, fuskar ta ya kalla sannan ya kalli kafaɗar shi. Da sauri ta janye hannunta daga jikin shi tare da zama bisa kujerar da ke facing ɗin shi. Ta ƙura mishi ido har tsawon mintuna sannan ta sauke ajiyar zuciya ta ce, Ma'aruf please, me ke damun ka? Ya juyar da kai gefe guda tare da faɗin, tashi ki je Raliya. Haba Ma'aruf, tafiya fa za mu yi, at least ka tsaya mu yi magana don girman Allah. Ido ya lumshe tare da miƙa mata wayar shi, drop your number, zan neme ki. Wani daɗi ta ji don ta daɗe tana jiran wannan rana, sai yau Allah ya bata. Cikin ƙyar ma ta karɓa tare da saka mishi lambar. Thank you Ma'aruf, you completed my life, I'm very happy. Ta faɗa ɗauke da murmushi. Idon shi ya lumshe ya nuna mata hanya, amma ta tsaya tana faɗin, please Ma'aruf, mu yi picture mana. To the hell of you and your bullshit picture. Ya faɗa cikin tsawa tare da nuna mata hanya. Haka ta wuce tana waigen shi. Raliya Sa'id 'yar Najeriya ce cikin garin Kaduna. Ta zo karatu Indiya ita ma, tunda ta ƙyalla ido ta ga Ma'aruf take bin sa. Bai taɓa tsayawa ya mata magana in ba yau ba. Raliya irin matan nan ne 'yan bariki, duk abin da take so sai ta yi yadda ta yi ta same shi. 'Yar guntuwa ce, sai dai tana da hips, amma ba irin cikakkiyar matan nan ba ce. Haka tana da gashi daidai gwargwado, amma duk da haka tana ƙarawa da na doki, sannan fara ce tas da ita. Tana ɗauke da ƙananun ido kamar 'yar China. Su Minalla tun da aka sauka gidan Alhaji Sadi take washe baki ganin gida mai kyau. Hajiya Sadiya ta mata tarba mai kyau kamar ita ta haife ta. Suna zaune bayan Magrib Alhaji Abubakar ya sallama ya shigo, tun da ya shigo yake kallon Minal. Har dai ta kasa haƙuri ta matsa kusa da Hajiya Sadiya tare da zungurinta. Lafiya Minal? Ta faɗa tana kallon ta. Ɓata fuska ta ta ce, to tun da na zama 'yar gayu ba sai a daina ce min Minalla ba? Ta ƙifta ido ta yi murmushi ta ce, to ya ake cewa? To ya ake cewa Aminatu? Baki ta washe tare da nuna mata Alhaji Abubakar ta ce, kin ga wancan sai kallo na yake da idanuwan shi kamar na magen gidan su Kausar. Oh, na manta ban baki labarin Kausar ba ko? Haba, ita ma ƙawata ce, in gaya miki kullum mamansu idan tana girki sai ta barbaɗa wani abu a ciki. Ai ko na ce zan faɗa wa baban su Kausar, sai ta bani ₦50 ta ce kar na faɗa. In gaya miki da kaka ta aike ni na yarda kuɗin, sai na je gidan su Kausar ɗin na ce zan faɗa. Tana barbaɗa magani. Ranar da na je ta bani kwakwa da dabino ta ce don Allah kar na kuma zuwa gidansu. Sai na ce mata to na tafi. Hajiya ta yi dariya tana kallon Alhaji Abubakar sannan ta ce mata, ni kam na ga kamar kuna ma kama Minal. Kai ta juyo tana faɗin, ki nemi Minalle. Sannan ta ƙura wa Alhaji Abubakar ido ta ce, kuma kamar da gaske. Dan dai shi kamar yana shafa jan baki shi ya sa leɓɓan shi ya ja. Ni kuma nawa pink ne, kin ga na fi shi haske. Wai ba shi ne ya zo nema gurin wancan ba? Ta nuna Alhaji Sadi. Sai ta ce ki matsa ki gaida shi. Ta miƙe ba gardama ta isa gurin shi. Maimakon ta gaishe shi sai leƙawa ta gefen fuskar shi ta ce mishi, ka daina kallo na. Ni matar Musan gidan Silba ce, ka san waye Musa? Girgiza mata kai yayi ta ce, kai yanzu duk girmanka baka san Musa ba? Hmm. To ɗan mijin mamata ne, in gaya maka sunan baban shi Sani, wai sai a ce in dinga jin kunyar shi, ni kuma na ce ba zan ji kunyar ba. Ka san me yasa? Nan ma girgiza kai yayi tare da kamo hannunta ta yi saurin janyewa tana hararar shi sannan ta ce, ranar Juma'a maman Silba ta yi alala, ka san meye alala ne? Ai ko ya ci sosai, ya dinga banka mana tusa mai shegen wari, ni ma ka san cikina ya kumbura. Na je zan yi kashi, haba can na ji baban Silba yana zawo da ƙarfi. Ai ko tun da lokacin na daina jin kunyar shi. Dariya ta ba shi sosai, ga ta kyakkyawa da ita sannan ga surutu da saurin shiga rai. Ya daɗe tana ba shi labarin Musa amma sam ya kasa yarda da zancen wai an mata aure. Haba, uban wa ya isa ya aurar mai da ɗiya tana ƙarama? Ya faɗa a ran shi sannan ta zuba mishi labarin mai ƙamshi sosai.
A yadda take ba shi labari ya ji yana son ganin yaron, don har zoben da ya bata sai da ta nuna mishi. Ɗan zaman da ya da ita ta shiga ranshi sosai, sai wajen ƙarfe 11 na dare sannan ya tafi. Shi ma sai da Sadi ya mashi da ƙyar sannan ya tafi cike da kewarta. Mus'ab ya shigo riƙe da ledar chocolate, Minalla na zaune saman kafet da duwatsunta tana ‘yar carafke. Ya samu guri ya zauna yana kallon ta tare da miƙa mata ledar. Ta amsa tana kallon shi ta ce, kai dai maye ne Allah. Don kawai kana samo min chocolate da yanzun na maka rashin kirki. Murmushi ya mata ya ce, har kin iya wani rashin kirki? Harara ta ɓalla mishi ta ce, kai malam, ni mai ƙamshi kawai nake ƙyalewa a garinmu. Wai waye wannan mai ƙamshin ne Minalle? Baki ta washe ta fito da zoben da ke hannunta ta ce, shi wata irin zuciya gare shi, ka ganta nan? Shi ya ciro ta tana ta jini. Sha ya saka min a hannu. Sannan ya saka wani abu ya ƙulle hanjin shi da shi don kar ya faɗo ƙasa. Abin gwanin ban tausayi, ta mayar da zobenta a hannu. Ni kuma ka san me na bashi? Ya girgiza mata kai yana murmushi. Ni ma zuciyata na bashi, amma ni da reza na ciro ta tana ta jini. Sai da aka kai ni asibiti fa. Na sha wahala sosai kamar zan mace ranar da ya tafi. Ko ranar shege Musa ya ɗauke ni. Ta yi ɗan ƙaramin tsaki ta miƙe tsaye. Ni na yi tafiyata tunda ko sannu ba za ka ce min ba. Ta shige ɗakin Hajiya Sadiya. Kwanciya ya yi saman kafet ɗin tare da rufe idon shi yana murmushi. Ranar da Ma'aruf ya dawo kamar zai yi hauka da ya samu labarin wai an wa Minalle aure. Abin da ya dinga maimaitawa kenan, shin waye Minalle ta aura? Ba ta san yana mutuwar son ta ba. Kuka ya dinga yi kamar ƙaramin yaro, a ranar ya tsani duk wata mace. Abba da ya faɗa mishi sai da ya yi da na sanin faɗa mishi da ya yi. Tun safe ya bar Najeriya ya koma Indiya don ba zai iya ci gaba da rayuwa a gurin ba. Minalle, zo ki miƙa wa Mus'ab wannan jug ɗin, Mamma ta faɗa. Da gudu ta amsa ta shige part ɗin shi yana ta game abin shi, ta dirar mishi saman cinyar shi. Sannan ta dubi falon da kallo. Hannunta ya janyo ya zaunar da ita a ɓarin shi. Me kike kallo? Taɓe baki tai ta ce, wani gulma na gani. Falon ya bi da kallo sannan ya ce, ina kika gani? Wani frame ta nuna tare da faɗin, in ba gulma ba komai na ɗakin mai ƙamshi sai a ce sai an kwaikwaya. Fuska ya ɓata don ya gaji da labarin Ma'aruf, ya ce, kar ki kuma min maganar mai ƙamshi a nan. Harara ta ɓalla mishi ta ce, don ka san ya fi ka kyau? Cikin tsawa ya ce, zan ɓata miki rai wallahi kika kuma faɗin sunan shi a nan. Ba ka son shi ne don ya fi ka tsada? Ta faɗa a hankali, i, ba na son shi, shi ma ya faɗa. Idonta ya ciko da ƙwalla sannan ta fara tafiya da baya da baya za ta bar ɗakin. Har ta kai ƙofa ta tsaya tare da faɗin, kar ka kuma min magana, ba ruwana da kai. Ni ma ba na son ka. Ba na son ka tunda ba ka son mai ƙamshi. Ta fice da gudu tana kuka. Da sauri ya bi bayanta a corridor ya tarar da ita. Ta haɗe kai da gwiwa tana kuka. Tsugunnawa ya yi, Mina, ya kira sunanta a hankali, banza ta yi da shi. Lallashinta ya ci gaba da yi amma bata kula shi ba, so take ya ce yana son mai ƙamshinta, amma shi ya kasa. School bag ɗin da ke hannunta ta yarda a ƙasa tare da ɗaukewa tana kallon mom. Mus'ab ya shigo falon yana ganin ta duƙe ya yi saurin zubewa gabanta. Mina, me ya faru? Mamma na zaune tana kallon su bata ce musu komai ba don ta san halin Minalle. Duk ya ruɗe yana tambayar ta amma ta ƙi ba shi amsa kamar ya mata kuka. Ganin yanayinta ya canza. Please Mina, me ke damun ki? Sai da ta ga dama sannan ta ɗago tana hararar shi tare da faɗin, kai ni kar ka dame ni. Ya kwantar da murya, ba damun ki zan yi ba Mina, kin ji? Faɗa min za ki yi abin da ke damun ki. Kai ni ciwon ice cream ke damuna, ta faɗa tana turo baki. Ya saki tsaki tare da miƙewa, takaicin tsakin ya saka ta ta fashe da kuka. Ya yi saurin dawowa yana faɗin, tashi ki shirya uniform ɗin ki zo mu je. Bai rufe baki ba ta miƙe da gudu ta faɗa ɗaki, ba ta fi minti 10 ba ta fito sanye da doguwar riga da ƙaramin hijab. Hannunsa ta riƙe suka fice. Ice cream ta kwasa a gurin tare da chocolate kala-kala sannan suka dawo gida. Bakin gate ɗin gidan ta ce ya tsaya, ta fice ta shige wani gida da ke facing ɗinsu. Binta kawai ya da kallo har ta rufe ƙofar sannan ya shiga gida. Ta yi sallama ya fi biyar amma ba wanda ya amsa mata. Ɗage labulen falon ta yi ta shiga, mutane zaune a falon da alama magana suke. Ta tsaya tsakiyarsa tana ƙare musu kallo, wata ‘yar budurwa da ta kasa daurewa ta ce mata, ke lafiya? Harara ta watsa mata tare da ƙara yin sallama da ƙarfi. Wai lafiya ko ba ki da hankali ne? Budurwar ta sake faɗa tare da tasowa.
Bata kula ta ba ta sake yin sallama, wata daga cikinsu ta amsa sallamar. Sannan Minalla ta ce, ni makarantarmu an hana ni kula wanda bai amsa sallama ba. Wata ta ce, amma bai hana ki shiga gidan mutane ba? Kallon ta ita ma budurwar ce tana kwance jikin wata daga ita sai bra da pant. Ido ta waro sannan ta sake kallon wadda ke tsayen, ita ma duk uwar ɗarin ce. Duka 'yan mata ne gidansu kusan takwas amma babu mai kayan kirki. Miyau ta haɗiye ta samu guri ta zauna tsakiyar falon. Sannan ta ce, ina mamanku? Wata daga cikin 'yan matan ta taso ta zauna kusa da ita tare da dafa ta tana kallon ta sannan ta ce, ya sunanki? Ke ni sunana Minalla a garinmu, a nan kuma Mina, mai ƙamshi kuma ya ce min Minatu. Kin san duk ya fi iya faɗin sunana, shi kuma wancan kinibabben ya ce min wai sweet Mina. Kin san ai kinibabben da nake nufi ko? Hannunta ta kama ta ce, Mina. Harara ta ɓalla mata ta ce, wancan mayen nawa fa. Ai maye na ne Allah. Ke ni dai bara na tafi, dama zuwa ne na ga ko zan samu ƙawa. Sai na kuma duk ba ku sa kaya ba. ‘Yan iska ne. Ta miƙe da sauri ta janyo ta ta faɗo jikinta tare da matse ta a ƙirjinta, nan da nan idonta ya canza kala. Ta saka hannunta cikin pant ɗinta, Mina tana shafa ta. Hannu Mina ta buge tana ƙoƙarin ƙwace kanta amma ta kasa. Kuka ta sakar mata tana zagin ta tare da kai mata duka amma duk a banza. Wata ta taso ta ce, Ruki, me ya haka, ki ƙyale ta bana so. Harara ta sakar mata, ina son ta ne. Ni fa? Ta tambaye ta a fusace. Idan na gama da ita zan ji da ke. Ta faɗa ta ci gaba da shafa ta. Duk falon ba wanda ya kula ta, kowa harkar gaban shi yake. Daga ƙarshe ma budurwar ɗaukar Minalla ta shigar da ita ɗaki, ta rufe ɗakin, ta cire mata kaya tsaf. Ta ɗura mata wani a baki. Tun daga lokacin Minalla bata kuma sanin inda take ba har sai da ta gama shafe ta tsaf. Tare da ɗaukar ta picture sosai sannan ta fito ɗakin ta rufo ta. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.